A ƙa'idar masallaci an ce in ka shiga to ka miƙa wannan gaisuwan, shine gaisuwan masallaci. To wasu lokutan ba ma gaisuwan masallaci ka shiga ba, bin imam sallah ka je yi. Da ka je bin imam sallah, idan ka zo ka yi latti ka samu raka'a biyu cikakke da liman, shi kuma liman yana na huɗu, kaga kai kana da ragowar, kina da ragowar biyu ko? To duk waɗanda suka idar kuma wuce gaban ki da su yi. Yasa aka ce sallah a jikin sutura ake yin ta. Sutura kuma alal aƙalli malamai sun ce zira'i 3. Abin da ake so ya zame miki sutura ya zama tsawon zira'i 3. Meye zira'i? Daga kan yatsanki wannan zuwa nan mahaɗan alola shine ake nufi zira'i 3. In kuma ba a samu haka ba, to ki matsa kusa da inda ma ba za a zo a wuce miki ba. Kawai ki mannu a jikin inda kika san ba za a zo a wuce miki ba. Amma da yawan mu wallahi sai kiga mata a cikin gida za a yi sallah, musamman ana biki, wata ma wai takalmi ta sa, sai kiga an ɗan jefa takalmi wai ana sutura ne da shi. Tsawo ne fa aka ce, an ce tsawon abin siddin abin raƙumi, wannan ɗan tolan bayansa shi ne za ki yi amfani da shi. To ke kuma bai kai ko abin nan ba, kin bari ana ta wucewa. Annabi ne ya ce duk wanda ya wuce gaban mai sallah, to in ji annabi da zai tsaya 40 da ya fi masa alkhairi. 40 nan malamai suka ce shekara ne, kwanaki ne, watanni ne, kawai ya ce ya fi masa akan ya wuce gaba ga mai sallah 40. To in kuma ƙarni 40 ne fa ‘yar uwa, wai uƙuba ko fitinan da zaka waye gari a ciki. Don haka sallah a wajen sutura muna da matsaloli da yawa akan maganar sallah a jikin sutura ɗin nan. Da haka wajibinmu ne mu gyara, ko babu komai wata rana yau za mu wuce, kuma in muka wuce ɗin nan shi kenan magana ya ƙare. In na saba sallah na haka nake sallah na, ko oho ba na kula ta, wallahi ni ne na yi asara. Malamai suka ce yana daga cikin sunna ka kusanci sutura ɗin, ya zama suturan kana dab da shi, kar ka bari kai ma yanzu ka sa abin sallanka tun daga nan, kuma sannan za a iya wucewa a gifta. A'a, kar ka bari haka, ka yi dab da suturanka yadda babu wani, ko yaro ne in kai haka da hannu ya sani cewa zai kewaya ta bayanka ne. Ko mun sheƙowansa da gudu kuma ba zai iya sheƙowa da gudu har ya zo ya shige maka gaban sallah ba. Da haka iyaye mata a wannan gurin ko ɗaga hannu kika yi, mun riga mun faɗa duk abin da yake ba halal ba ne a gan shi a jikinki to kar a gani. Da gyale daki wallahi ba da gyale ba, ko da himar kike sallah. Yayin da muka zo kabbaran ihrami ai haka muke ɗaga hannayenmu, sai ki ga himar ɗin tunda ba mai hannu ba ne duka ya zobe, gashi har gwiwan hannunta a waje, shi kuma menene matsayinsa? Ko kana da hujja, kina da hujjan da in kin je gaban Allah za ki samu yadda za ki yi. Da haka mu kiyaye mu gyara. Abu na gaba malam sai ya ce sai kuma ɗora dama akan haguna, ma'ana abin da ake ce masa ƙabdu, wasu kuma su ce su ba 'yan izala ba ne. Da haka ita sallanta, shi sallansa, ita sallanta duk hannunta a sake da ta yi. Wayannan abin da ya shafi kushu'i a cikin sallah, ba wai sallanki ne aka ɓata ya ɓaci ba, amma kin rage wa kanki ko ka rage wa kanka ladaddakin sallah.
Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne ya ce mu taron annabawa an umarce mu da mu sanya hannun dama akan na haguna. To kenan mu gane cewa kamar yadda Allah ya faɗa, waɗanda suke saɓa wa umarnin Annabi su ji tsoron kar fitina ta same su. Kullum muna faɗa irin waɗannan abubuwan da muke ganin su kaman ba bakin komai ba, wallahi shi ne ya taru ya mana jagwal a cikin gari, ya fusata Allah, bala'i ya sauko mana. Dama haka Annabi ya ce, ku saurari bala'i kamar tsinkewan carbi, gidan kowa da shi, kuma kowa da irin nasa, kowa da irin yadda ya saba, kowa da irin yadda. Amma ita musiba in ta zo kawai gama gari take yi, da wanda ya jawo ta da bayin Allah da suke cikinmu da masu yawan istighfari da masu abin nan duka, sai jarabawan ta game mu gaba ɗaya. To ya ce su taron annabawa an umarce su da su sa, kenan kar ki ce ke ba za ki yi ba, gara ma ki shiru da bakinki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da yake ƙara wa mutum yayin da ka ɗora hannunka, ka ɗora, ai ka ga nutsuwarka ma a cikin sallan na daban ne. Wallahi hannunka yana reto ka, an jima ma ka so sana'a ka saka hannunka hala a cikin aljihunka ne, ka ji a ina ka bar wayanka ne, duk dai ga dai musibu iri-iri da kala-kala. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ba ɗorawa a ciki, saboda inda Annabi ya gwada a kan ƙirji ne. In an ɗora haguna, ai dama aka fara ɗora haguna sai a ɗoro dama a kanta. Sai ka ga wasu sun yi haka, kuma ba haka Annabi, don ba wasu ma shine sai su ce sallan yan kama ƙirji. To wanda ya haka ai dama ƙirjin ya damƙe, ba haka ake yi ba. Wasu kuma sai ki ga sun yi haka, wasu kuma sai ki ga sun yi haka dai, gashi nan dai kowa da irin kalansa. Ɗorawa ne ɗaya akan ɗaya, nan ya shiga cikin kaman damtse kuma akan ƙirji, wasu sai su sa akan ciki, wasu kuma su riƙe, gashi nan dai. Kuma ba mace ba namiji, ‘yar uwa, sallu kama ra'aytumuni usalli ne kawai, yadda kuka ga nake sallah in ji Annabi, mu yi haka. Don haka ‘yar uwa, na ga kamar ana nuna min. To, don haka kar ki ce ke ba za ki yi ba, to wannan ɗin ki ɗora shi akan yadda ake ɗorawa, ba a ciki ba, ba kuma ki masa runguma ba, ba komi ba, yadda Annabi yake, tunda ya ce mu taron annabawa an umurce mu ne da ɗora ɗaya akan ɗaya. Shine malamai suka ce akwai nutsuwa, domin lokacin da ka saka hannunka a ƙirjinka sai ka ji kanu, sai ka ji ayoyin Alƙur'anin ma tun daga kan abu sai tunaninka duk ya koma kan sallah. Kominka ya komo kan sallah, kominki ya dawo kan sallah. Kuma kullum ina tuna mana cewa tanha anil fahsha'i wal munkar, wannan Allah ne ya faɗa. In dai har kika ga har yau tsugudidi bai bar ki ba, hassada bai bar ki ba, ƙyashi bai bar ki ba, to na rantse da Allah ki koma ma ki binciki sallanki. Domin inda kina yin masu kyau, a Allah bai miki wannan alƙawarin cewa ki tsayi da sallah, sai dai in kina yin sallah, kin san kuma yin sallah daban, tsayi da sallah daban. Shi kuma Allah bai taɓa cewa dama ka yi sallah ba, a'a yana ce ku tsayi da sallah ne. To tunda kika ji an ce tsayarwa, komi da kominta ake so ki bayar. Saboda haka abu na gaba, bayan mun samu su abin nan, sai kuma inda za ki kalla a cikin sallanki. Da yawa daga ciki wasunmu suna kallon sama ne, wasunmu kuma suna kallon gefe da gefe ne. Har wani ya shigo ta ko ta kama assalamu alaikum, wai akwai kayan miya, tana nunawa da kai, tana nuna. To.
To don Allah wannan baba, a ina nutsuwan ya zo a cikin nan? Babu wani maganar nutsuwa.